A sallar magariba.
Allahu Akbar.
Ina karanta aqu, ina nufin wannan sura. Wannan hadisin Mut'im, Jubair ibn Mut'im, hadisi ne mai tsayi wanda yake cikin Sahih Bukhari, wanda lokacin da mushrikai suka turo shi gurin manzon Allah, mutanen Makka, bayan an yi yaƙin Badar. Shi wannan hadisin shi ya ji wannan ne kafin ya musulunta, ya ba da kuma hadisin bayan ya musulunta. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, to da yake an kama manya-manyan Qurayshawa da yawa, sai suka turo shi Jubair ibn Mut'im ya zo ya tattauna da manzon Allah yadda za su ba su fansar wasu daga cikin mushrikai. To da ya zo gurin manzon Allah, sai ya samu manzon Allah yana sallar magriba, yana karanta suratul Tur. A ciki har ya zo da yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal ard bal la yuqinun am indahum khaza'in rabbika am humul musaytirun. Yace da na ji, ya ce wallahi sai na ji zuciya ta kamar za ta tashi.
Allahu Akbar.
Sai ce sai na ɗauka cewa ba zan bar wannan guri ba sai azaba ta sauka mana. Wannan shi ne sanadiyar musulunta. Wannan sura ne shi ne ke cewa to wannan da ya ji wannan sura shi ne ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da ya ji suratul Tur ɗin nan ta girgiza shi, musamman wannan ayoyin wanda da ya da ce am khuliqu min ghairi shay'in, wai ko an halicce ku ne daga babu haka kullum kuka zo, am humul khaliquna, ko ku ne masu yin halitta, am khalaqu samawati wal ard, ko su suka halicci sammai da kasai ne, wallahi kun am indahum khaza'inu rabbika, ko taskokin Ubangijinka yana hannun su ne. To irin wa'annan tambayoyin da aka ta korowa a sallar, misali da shafi sai tashi, shi ne musulunta. To mahallin shayi shine da kansa yake cewa da ya ce sai ya ji manzon Allah yana karanta su a Tur a cikin sallar magariba. A kuma wannan sunan cikin masahif na da aka rubuta musulman farko da shi suke kiranta a Tur. Littattafan tafsirai da wanda suke kiranta, Tirmidhi ma a cikin Aljami nasa da wanda suna ya kira wata. Sahih a cikin Bukhari ya kira wata suratu wa Tur. Kamar yadda na sha bayani, wasu magabata suna kiran sura da farkon abin da aka buɗe da shi. Ita ce suratu wa Tur da wawi. Sura ce makkiya, an saukar da ita tun manzon Allah yana zaune a Makka kafin ya hijira ya koma Madina. A sannan aka saukar da ita. To kaga wannan shi a Jubair ibn Mut'im, kaga bai ji ta a Makka ba, amma da ya zo Madina wajen manzon Allah, ya zo ya kan ya ba da ya karɓi fansar su mutane, Allah ya sa ya ji wannan sura kuma ya musulunta. Allah ya kaddara masa yana da rabo daga aike. Allah ka ba mu rabo a duniya, ka ba mu sa'a a duniya. Ita ce sura ta 75 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da inna suratul Nuh, inna arsalna Nuhan ila qaumi. Bayan an saukar da ita aka saukar da Waqu, bayan ta kuma aka saukar da suratul Mu'minun. Suratul Mu'minun tana da ayoyi guda 47 a wajen mutanen Makka da Madina, wuraren ayoyi 47. A wajen mutanen Basra 48, an samu guri ɗaya kenan ko. A wajen mutanen Kufa da mutanen Sham, Ibn Amir, cewa tana da ayoyi guda 49. Shine Musa ɗinmu da yake hannunmu, da yake Asim ne, Hafsu ne an Asim an Kufa, za ga ayoyin guda 49. Wanda yake da Qur'anin wasu kuma zai ga guraren ayoyi 47. Ma'ana daga ciki misali farkon sura wa Tur a wajen mutanen Kufa da Sham wannan aya ce, amma a wajen mutanen Makka da Madina da Basra ba aya ba ce ba. Wakafi ne a wajen, ba aya ce. Wato wannan na sha yin bayani ya ake gane aya ce, ya ake gane ba aya ba.
Ita wannan sura kamar tana da kalmomi guda 312, tana da harufa 1500 cif cif. Sura ce Makkiya wadda take a jigonta tana jigo, tana magana ne akan tushen aƙida ta musulunci, magana akan kaɗaita Allah da ibada, da magana akan tabbatar da manzancin manzan Allah, da magana akan cewa bayan wannan rayuwa ta duniya Allah zai wa bayi hisabi, ya sa wasu a gidan rahama, ya sa wasu a gidan azaba. Da farko surar ta fara da bayani akan tsanance-tsanance da za a gamu da su ranar alkiyama, sai kuma bayani akan abin da kafirai za su gamu da shi na ban tsoro tun a wurin yin hisabi. Domin shi sa aya ma sura ma ta buɗe inda Allah ya yi rantsuwa akan cewa lalle azabarsa sai ta saukar wa mutane kafirai, ta saukar wa kafirai. Kuma ya bayanin cewa babu abin da zai hana Allah ya wa kafirai azaba, kuma babu abin da zai ije wannan azabar tasa. Allah ya rantsuwa da wasu al'amura manya guda biyar. Allah ya rantsuwa da wattur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu wal bahril masjur. Me ya jawabin wannan rantsuwa? Inna azaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi. Sannan Allah sai bayanin masu tsoron Allah da kuma abin da ya tanadar musu na aljanna na ni'ima. Allah ya bayani daga cikin ni'imomi wanda ya tanada a aljanna wajen abinci da abin sha da kuma matan hurul ini da kuma zuriya da 'ya'ya da masu hidima da kayan marmari. Allah duk ya bayani inda yake cewa Allah ya umarce shi ya ci gaba da kiran mutane zuwa ga Allah, da tunatar da su da kuma tsoratar da su ga wanda yake ya bijire masa, kuma kada ya damu da abin da mushrikai suke faɗa masa, kada kuma ya damu da abin da masu ƙirƙirar ƙarya suke ƙirƙirawa suke dangantawa zuwa a kansa ko kuma zuwa kiran da yake yi. Allah ce fa zakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin wala majnun. Sannan sura kuma ta zo ta yi inkari irin abubuwan da mushrikai suke faɗa na ƙarya. Allah kuma bayan ya rusa irin tunaninsu da suke zuwa da shi, Allah ya tsaye musu da hujja, ya musu tambayoyi wanda suke tabbatar cewa lalle akwai Allah, kuma Allah ɗin nan shi ya kamata a kaɗaita da ibada, kuma wanda ya zo saƙon Allah ɗin nan lalle Rasulullahi shine. Am yaquluna iftara bal la yu'minun falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. Ai ba wata magana, ba wani gaddama. Idan sun ce kai ba Rasulullahi ba ne ba, to saƙon da muka baka na Alƙur'ani da larabci ne, su zo da zance irin sa in suna da gaskiya. Sannan kuma Allah ta'ala ya umarci manzon Allah da ya haƙuri akan abin da yake gamuwa da shi har nasarar Allah ta zo masa. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Wannan kalmar tana da girma, tana da daɗi. Ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka, hakika kana ƙarƙashin kulawar mu. Allah ce kana ƙarƙashin kulawar sa, shi ke nan ba ruwanka da kowa. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum wa min al-layli fasabbihu wa idbar an-nujum. Allah gane da mu. Bismillahir rahmanir rahim.